أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asirin kiran hadimi insha Allah na bismillah bi iznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Da fatan muna lafiya, a barkanmu da wannan lokaci. Wannan sirri ka saurara daga farko har ƙarshe bi iznillahi ta'ala. Ne kana so ka mallaki hadimi wanda za ku riƙa hidima, za ku riƙa aiki a tare, za ka riƙa buƙatar abubuwa insha Allah ya baka, kuma ku yi zama da shi a zama na amana, zama na farin ciki bi iznillahi ta'ala. Zan ba ku wannan sirrin insha Allah dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama arzikinsa muke ci ko da yaushe insha Allah. To Allah ya tabbatar mana alkhairi. Wannan ana jan shi ƙafa 11,000 insha Allah, na tsawon kwana 3 ake jan wannan aikin da daddare insha Allah. Ƙarfe 12 idan ta yi, za ka soma ka kunna kendir guda biyu gabas da yamma, sai ka zauna a tsakiyar kendiran insha Allah. Bayan ka yi Allah raka'a biyu, Fatiha da iza ja'a uku, Fatiha da qul huwallahu uku. Bayan sallama ka yi mafitahul amal ɗinka, sai ka fara bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka 11,000 insha Allah ake yi. Sannan insha Allah washe gari ma sai ka zo insha Allah sai ka ƙara kunna wannan kendir, ka maimaita abin da muka faɗa ka yi insha Allah da tsawon kwana 3 ake yi. Ga masu buƙatar kuma zoben mana azurfa namu na malamai insha Allah, wanda ɗaya akwai na hadimi insha Allah, wanda zaka iya sa in ka sa shi insha Allah, duk lokacin da kake buƙata za ka karanta abin da za ka karanta insha Allah ya bayyana, ko kuma ka ji muryarsa ku yi magana insha Allah ta'ala. To haka wannan sirrika suke dai, ga sunan daban-daban bi iznillahi ta'ala. Wannan yana matuƙar ƙarhi, za ku riƙe shi, yana da ƙarhi sosai bi iznillahi ta'ala. Lalle a riƙe wannan sirri, domin wannan sirri ne mai ijaba, sirri ne mai kyau insha Allah. Lalle a riƙe shi bi iznillahi ta'ala. Wannan muna aikawa da shi, sannan ana muna godiya, muna ba da shi haɗaɗɗensa. Mukan yi wurdinsa mutum mu sa mutum hadimi, sannan mu haɗa masa zobensa, sannan mu aika mutum duk inda yake a faɗin duniya. Abinda ba gane ba, mutum zai tuntuɓar mu a WhatsApp insha Allah da mu masa ƙarin bayani a kai insha Allah. Kuma mutum yana so a aika masa da zoben sihiri, zoben mallaka, zoben menene, farin jini, kasuwanci, tsarin jiki da sauransu, kafin gida insha Allah, duka mutum zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp domin mu ba shi cikakken bayani da kuma yaƙini insha Allah, domin ya tabbatar da cewa a sirrikan mu biznillahi ta'ala a masu ƙarhi ne insha Allah. Sannan mu aika mutum duk inda yake a faɗin duniya biznillahi ta'ala. Wannan shine sirri. A daure a mana subscribing, a yi liking, sannan a tura ma al'ummar musulmi domin su gani su amfana.